Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciya ta kashi na 19. Duk taurin rai da dakewa irin na Faruk, gaba ɗaya Humaira ta tsinka shi. Ya ɗau lokaci a haka sannan ya ɗago a hankali yana hango darin da suke ci gaba da yi a can cikin makaranta. Tsakanin kukan da take ya ja hankalin ɗalibai da suke aji tare da malaman su. Turjewa ta yi ta ƙi shiga cikin hostel ɗin. Kamar wanda ba shi da laka ya fara tuƙin motar da hannayensa da suka masa nauyi yana ƙoƙarin barin gurin. Ai Humaira tana hango motarsa na ƙoƙarin tafiya ta kuma gigicewa da matsanancin kuka. Ta madubi ya hango ta har tana sa hannu a kai ya yi fakin ya fito ya tattaro duk wani jarumta da dakiyarsa ya sa a jikinsa. Cikin takunsa mai zafi da jarumtar nan nasa ya nufo su. Tana ganinsa ta ƙwace daga hannun Mariya da gudu ta zo ta faɗa a jikinsa. Ya yi saurin kaucewa gami da taka mata tsawa, ya yi mugun murtuke fuska ya juya ya dawo asalin umarinsa. Ba ita da ya yi ma hakan ba, hatta Mariya sai da ɗan tsorata da yanayinsa. Ya dinga mata wani irin harara da ya sa ta mugun shiga hayyacinta. Cikin dakakkiyar murya ya ce, "Baki da hankali ko?" Mariya ta ce, "Ka yi haƙuri sa, ka tafi kawai ka bar ni da ita." Ya bazar da iska ya nuna mata hanya da ya ga ana son ta je. Tana turjewa ta juya tana shashsheka ya bi bayansa har bakin gurin yana tsaye har sai da ya ga an shiga da su sannan juya ya fita yana lasan lips ɗinsa a hankali yana lumshe idanunsa. Rarrashin ta Mariya ta yi ta har ta samu ta tsagaita da kukan, ta zaunar da ita ta fara goge wani loka. Wata dattijuwa mai shara tana shigo da kayan Humaira, ita kuma Mariyan tana shiryawa a cikin lokan. Ta kalli Humaira da take zaune a bakin gado tana sauke ajiyar zuciya, ta ɗanyi murmushi ta ce, "Tunda na fara aiki a makarantar nan ban taɓa haɗuwa da shagwababbiya irin ki ba Aisha. Ki ga yadda kika ba mu wahala, gashi ƙarfi da yaji kin yi asarar shiga aji na yau. Shi ma ban taɓa gani ba. Ana kawo student in an gama mata komai za ta sa uniform ta shiga aji a take. Huda ce dai ita ma ta dabarce mana farkon zuwanta, amma bata kai ki rikici ba gaskiya. Shi yasa ma na kawo ki kwananta ku zauna da ita, dan ita ma an sha daga da ita daga farko, amma yanzu ba wanda ya kai ta ƙoƙarin dawowa makaranta a kankari irin ta an yi hutu. Ga ta da ƙoƙari sosai ita ma, yar small da ita like you." Ta ɗan yi shiru ta kalli Umaira da bata ma fahimta me Mariam take faɗa ba, ta yi dariya tana kunce wani ƙaton leda da ta fito da kayan ciki. Pant ne da vest a ledan su kowanne guda sha biyu, sai wanduna masu kama jiki guda shida. Ta kalli Umairan ta ce, "Amma babanku yana ji da ke, ban taɓa ganin an kawo yarinya da irin shopping ɗin da aka kawo ki da shi ba. Pant ɗinki da vest ɗinki guda za ki ɗauki pant da vest ɗinki ko guda biyu ƙanwata. Za ki bani pant da vest ɗinki ko guda biyu ƙanwata?" Ta mata magana cikin zolaya tana fito da su man shafawa, su sabulai, ta kuma jawo wani ledan ta kunce kayan abinci ne, chocolate da sauran kayan zaƙi kala-kala sosai. Mariya ta yi mamaki. Ta gama shirya mata komai ta jiyo tana kallon ta, ta ɗauko ledan uniform ɗinta ta ce, "Ki tashi ki cire kayan jikinki ki bani. Ki sa kayan zaman hostel, gobe in Allah ya kai mu sai ki fara shiga aji." Humaira ta fashe da kuka ta ce, "Don Allah ki maida ni gida kin ji?" Mariya ta murmushi ta riƙo hannunta ta ce, "Na ji, zan maida ke, tashi ki canza kaya, ba a zama da kayan gida a nan, gashi an ɗinka miki suma da yawa." Haka Humaira ta sa kayan tana kuka. Mariya ta ce, "Me sunan yayanki Aisha?" Humaira ta turo baki ta ce, "Ni ma ban san asalin sunansa ba, amma Malam Mugu muke ce masa a gida." Mariya ta zaro ido sai kuma ta yi dariya da ta tuno yanayinsa. In dai haka yake dole ƙannansa su sa masa wannan sunan. Sosai ya burge ta har cikin ranta. Bata san lokacin da ta furta cewa ina son sa, ina ba a ce in kasance ɗaya daga cikin matansa. Sai kuma ta yi saurin rufe bakinta, ta yi tunanin bai kamata ta furta hakan a gaban Humaira ba, kamata ya yi ta bar abin a zuciyarta. Humaira kam hararta ta yi da gefen ido don wani irin tsaron Faruk ne ta ji har ranta. Tana gama sa kayan ta kwanta a kan gadon da aka shimfiɗa mata sabon bedsheet. Tana jin Mariya ta fita ta kuma fashewa da matsanancin kuka. Ta sani dama Faruk ya tsane ta, amma ba ta zaci tsanan ya kai har haka ba. Ta sani dan baya son ganin ta a gidansu ne yasa ya kawo ta nan, dan ma ya daina ganin ta gaba ɗaya a gidansu. Shi yasa ta ce masa ya maida ta gidan inna, amma ya ki tsabar mugunta.
Ni ma na tsane ka wallahi, ta faɗa a fili tana kuka. Rushewa da kuka ta kuma kukanta ta dinga yi sosai, ko baccinta na jaraban nan da take bayan ta ci kuka ta ƙoshi san bai ɗauke ta ba. Haka tana ji 'yan makaranta suka fito suka yi break suka koma. Tana kwance misalin ƙarfe 1 aka tashe su. Hayaniya ne ta jiya kara ɗaya cikin hostel ɗin, kowa da irin taɗin da yake, masu shewa na yi, masu zancen malamai na yi. Daga gefen ta ji wata ta ce, "Eh, ita ce." Sai suka kwashe da dariya. Ɗayan ta ce, "Ahab, yarinya za ma ta yi ta bari, mun ga Huda maran da aka kawo ta haka ta addabe mu da kuka." Sai suka sake kwashewa da dariya. Ita dai Humaira tana kwance a lulluɓe, ko kafar ta ba sa gani, dan wani irin zazzaɓi ne ya rufe ta, ga ciwon kai, gashi ta kasa bacci. Can an jima kuma ta ji hayaniyan yayi waje, sai ɗaiɗaiku ne a ciki. Tana ji wani malami daga waje yana faɗin, "Duk yarinyar da ta yarda aka shiga sallah bata fita masallaci ba, ta san sauran." Yana faɗa yana maimaitawa. Can kuma ta ji gun yanayi yayi tsit, sai kabbara da ta ji an fara yi a masallacin. Aisha ta ji an kira sunanta, bata ko motsa ba. Mariya ta janye hijabin da ta rufe jikinta da shi din, ta ɗaga ta tana kallon ta, ta ce, "You see, kin je kin jawo ma kanki zazzaɓi a banza, ke ba ƙaramar yarinya mai shan nono ba, da girman ki." Ta dan zatsake ta fita. Can ta dawo da abinci a plate da magani, ta buɗe lokanta ta ɗauko goran faro ta buɗe ta bata maganin. Abin da Umaira ta tsana ba yanda ta iya haka ta haɗiye. Ta yi ƙunƙurin amai. Mariya ta ja tsaki ta ce, "Gaskiya problem ɗinki da yawa ya Aisha, anya ba zan damƙa ki a hannun Uncle Zafi ba?" Ta miƙa mata abinci ta ce, "Ki ci ki tashi ki yi sallah." Tana cin abincin student suka dawo. Wata 'yar siririyar yarinya fara ta zo kusa da gadon ta ce, "Mimi, good evening." Mariya ta ce, "Fine. Huda, ga ƙawa fa an kawo miki." Huda ta take kallon Humaira tana murmushi ta ce, "Welcome, my new friend." Miƙa ma Mimi abincin kawai Humaira ta yi ta karɓa ta ce, "Oya Huda, kai ta waje ta yi alwala, ku dawo nan ta yi sallah. In ta ɓata hannunta na santa, in ta ɓata a hannunki na santa." Huda tana murmushi ta ce, "Ba za ta ɓata ba, Mimi." Tare suka fito student, sai kallon Humaira suke suna gaida Mimi. Tana yi alwalar suka dawo, suka samu mata biyu suna ta raba abinci a ciki, wasu su karɓa, wasu su ki karɓa. Huda da shimfiɗa mata sallaya a tsakanin gadon ta ce, "Ki yi sallah a nan." Ta juya ga wata tana faɗin, "Yi haƙuri Hasina, barki kina jira na." Daga haka ta dafa kafaɗan wacce ta kira ta da Hasin suka fita. Tunda Umaira ta yi da sallar da ya shiru tana tunanin umminta da twins. Wasu hawaye ta jina gangaro mata, tana ƙara jin tsanar Faruk a ranta. Ta ce, "To yanzu me zai ce ma ummina? Allah ya sa ummi ta zo ta ɗauke ni." Ta tuno Sadiya da ajinsu da ƙawayenta tana can. Aka so da suka zo suka same ta. Wata ta zauna kusa da ita ta ce, "Please friend, stop crying, it's not good. Me sunanki?" Ta share hawayen a hankali ta ce, "Humaira." Hasi ta ce, "Haba, tun zuwan ki fa kike kuka, ya kamata ki shiru haka. Wallahi a gaba kaɗan student za su saki a gaba da tsokana. Please stop it. Kowa ma yakan ɗan yi kaɗan ya yi shiru." Humaira ta sauya kanta kawai tana ci gaba da hawayenta. Huda ta tashi ta buɗe lokanta ta ɗauko cups ta haɗa musu tea. Ta kawo musu, ta bama Humaira, ta bama Asi. Da kyau Humaira gwanin shan tea ne, ta a take ta shanye ta kwanta. Tana jin su suna hira har aka kira la'asar. Huda ta taɓa ta ta ce, "Humaira, ki tashi mu shirin shiga Islamiyya, don in an idar da sallah ba dawowa sai an gama Islamiyya, sai a yi sallar magariba kafin a dawo." Kamar ba za ta tashi ba sai kuma ta daure ta tashi. Daga ta ga kowa canza kaya yake a jikin bed ɗinta. Huda ta jawo ƙaton ledar da ta gani a jikin lokar ta buɗe ta ciro mata kayan islamiyyar da ta bata. Sai ga Mimi ta shigo, ta kalle su ta tafa hannu ta ce, "Very good, my fine, my fine Huda, shi yasa na kawo ta kusa da ke. Shikenan, ba sai ma na zo ba, na miki handling dan kina guiding ɗinta akan komi. Barin je in alwala." Ta haka ta fita. Da daddare ne bayan sun dawo daga isha'i an rufe hostel, hankalin Humaira ya ƙara tashi. Tana jin yadda Mimi take bi gado-gado tana faɗin, "Don't forget about du'a," har ta iso gadon su. Kuka ta tarar da Humaira na yi. Ta san dama za a yi hakan, wanda ba sa zuwa da kukan ma in dare yayi sukan taɓa bare. Ta zauna ta rarrashe ta, ta sa ta yi addu'a har sai da ta ga ta yi bacci kafin ta bar gurin. Washe gari da safe ma haka aka ɗan yi daren da ita kafin ta karya ta sa uniform aka je aji. Kusa da Huda Mimi ta sa aka sa Humaira bayan an ɗaga wata Ruƙayya an maida ta baya. Cikin damuwa Anisa take kallon mamanta ta ce, "Don Allah mam, ki sama min magani sosai, na ji an ce fa martabar mace kenan wannan magunguna." Mama ta ce, "Duk irin magungunan da na samo miki Anisa, na fa kashe kuɗi ya fi 200,000."
Ta ɗanyi ƙasa da kanta ta ce, To ai na ji kamar ban gama tsumuwa ba ne, to ai da sauran ko in gama shanye su duka ne. Ta girgiza kai. Mama ta ce, to na ga wani ma baki fara sha ba tukun. Za ki tsumi Anisa, Faruk sai ya rasa inda zai sa kansa. Anisa ta yi dariya ta ɓoye fuskarta. Maman ta ce, to ba haka kike son in gaya miki ba? To ai na faɗa. Ta tashi tana dariya ta je ta yi wankan da ta shirya cikin riga da zani na atamfa, ta sa hijabinta, ta ɗau jakarta ta jefa abubuwan da take buƙata. Ta ce, Momi, na tafi gidan su Faruk, yau kam za mu zauna da shi, in ma ban same shi ba kwana zan yi a gidan sai gobe in dawo. Maman ta taɓa baki ta ce, sai kin dawo aiki ya same ki, ga ki da samarika masu son ki, kika liƙe ma wanda bai damu da ke ba, sai dai ke ki bi shi. Allah ya kyauta. Fita kawai ta yi bata bi ta kan maganar ba. Tana tsaye a bakin titi Alhaji Atiku ya kira ta. Ta ja dogon tsaki ta yi rejecting tana faɗin, banza mara hankali, ai na riga na gama da kai, aure na zan yi da masoyina, ba za mu sake haɗuwa ba. Daidai lokacin mai Napep ya tsaya, tana shiga ta gaya masa inda za ta, tana blocking Alhaji Atiku a wayanta. Tunda ta shiga cikin gidan ta kalli wajen zamansa ba ta gan shi ba, ta ɗan ja tsaki ta shige ciki. Daidai kwanan shiga dai karo da Ummi Jamila ta fito daga gurin Hajja, kamar bata ga mutum ba haka ta kutsa kanta. Ummin ce ta yi saurin kaucewa ta bata waje ta shige tana ya matsa fuska, sannan Ummin ta wuce. A falo ta samu Amira tana makale da wayar Momi tana waya da saurayinta. Ta zauna can gefe tana faɗin, ina Momi? Amira ta cire wayar kaɗan a kunnenta ta ce, tana sashin Daddy. Tana zaune Amira ta gama wayar. Anisa ta ce, Faruk fa? Kai ni yau gaskiya tun safe ban ga Bros a gidan nan ba, ko yayi tafiya ne oho. Daidai lokacin Momi ta shigo ta zauna tana kallon Amira ta ce, ina Sadiya? Amira ta taɓa baki ta ce, tana can ɗakin banziyan nan Jamila, tunda muka dawo daga makaranta dama take jiran ki kauce ta je. Dan ina ji tana surutu wai yau wannan matsiyaciyar agolan ba ta je makaranta ba. A fusace Momi ta ce, je ki kira min ita dan ubanta. Lallai ina dab da tsine ma Sadiya a gidan nan, ni fa duk wanda zai raɓa Jamila zan iya sallama shi, kira min ita ta zaɓa yau a gidan nan, ko ni ko Jamila. Amira ta tashi tana faɗin, Allah ya sa ma shegiyar ciwo take yi ta mutu mu huta. In kika ga yadda Sadiya ta damu da za mu tafi wai bata ga Humaira ba, bata ga Humaira ba, shi ma shege ya dan ubansa ya kai mu firye wai yana tsoron bus. Ta ɗan dawo da baya ta kalla Anisa ta ce, wallahi Anta Anisa ana yin auren ku ki mata tsakani da shi, munafuka ne in kin ganta. Munafuka ne kin ganta, haka za ta yi ta haɗa ki da shi, shi kuma da ke uwarta ta shiga ta gama da shi, haka za ki ga yana biye mata kamar na me. Anisa ta ce, ai ni da uwarta ma nake shirin yi wallahi, ba ma ita ba tukun, ko magana na ji ta yi ma Faruk ai sai na kusa kashe ta. Sai kuma ta turo baki ta ce, wallahi ai ma Momi ce ta ce a gidan nan za mu zauna, dama a ina za su gan shi. Momi ta ce, Anisa kenan, ke kin ga kamar wani abu ne yasa na ce ku zauna a nan, anya kin san Faruk kuwa? Ni fa so nake in ga yanayin zaman naku in saita miki shi tukun ku tare a gidanku, amma in kin ga zaki iya da wannan murɗaɗɗen yaron shikenan ku je ɗin. Yanzu ma maganar da muka gama yi da Daddy kenan. Anisa ta ce, a'a Momi, mu dai fara zama a nan ɗin tukun, amma fa ni yanda kike tsorata min shi wallahi Momi sai in ga kamar in an yi auren hakan ba zai faru ba. Momi ta jijjiga kai kawai ta kalli Amira ta ce, ba Sadiya na ce ki kira min ba? Ta fita ta je sashen Ummi, wani irin bugun raini ta yi ma ƙofar sannan ta murɗa ta tura kanta falon. Zaune ta ga Sadiya da Ummi dukansu suna rabka tagumi. Sun rabka tagumi. Ummi tana son ɓoye damuwarta na rashin ganin Humairan, Sadiya kuma tana ƙara sa ta damuwa. Ummi ta kalli agogo har ƙarfe 5:20 na yamma, ta sani Faruk bai cika kai kamar haka ba, lallai akwai matsala. Ita ko namban sa ma bata da shi, kuma san ba ta son ta gaya ma Daddy. Sadiya ta ce, Ummi kuma kika ce kin tambayi mai gadi ya ce miki tabbas shi ya fita da ita a mota. Ummi ta ɗan yaƙe ta ce, Sadiya kenan, ba fa za ta bata ba da yardar Allah. Ɗago dogon tsaki Amira ta za ta ce, to a sarariya in kin gama gulma da munafincin wai ki zo in ji Momi. Ki tattara naki naki, kin san yadda dare ya miki. Ta ja ƙofar gautar rufe. Sadiya za ta yi magana Ummi ta ce, don Allah Sadiya yi haƙuri ki tashi ki je. Ta miƙe ta nufi ƙofa ta fita. Ummi ta tashi ta je duba girkin ta, gabanta na yankewa don ba abin da zuciyarta baya raya mata. Tana yi tana tariyo fuskar Humaira lokacin da ta zo za ta fita. Kit ta ji an buɗe gate ɗin gidan, ta yi saurin leƙa window. Motan Faruk ne ta ga ya shigo. Cikin faɗuwar gaba ta ƙura masa ido har yayi fakin yana.
Tana gani ya buɗe murfin motar, amma ya jima a ciki kafin ya fito ya rufe, yana riƙe da rigar sanyinsa ya nufi sashinsa. A hankali yake tafiya, kana ganinsa zaka karanto gajiya tattare da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Umma ta faɗa cikin wani irin damuwa. A hankali ta furta, "Humaira." Sadiya tana shiga falon Momi ta damƙo ta ta wurga ta kan kujera tana huci ta ce, "Don ubanki Sadiya, lokacin da na haife ki Jamila ta sani?" A tsorace Sadiya ta girgiza kai ta ce, "Don Allah Momi ki haƙuri." Ta ɗauke ta da mari ta ce, "Wallahi dole ki zaɓa, ko ni ko Jamila. Gwanda kawai in sallama ki in huce takaici." Ta kuma yo kanta za ta dake ta, Sadiya ta fice da gudu ta yi wajen Hajja. Momi ta leƙa ta ce, "Zo ki dawo, za ki dawo ki same ni. Ba abin da zai hana karya ki yau a gidan nan, in ya so ki koma gun matsiyaciyan ki jinya." Amira ta ce, "Wallahi Momi, da na shiga gulman ki na ji suna yi." Cikin takaici Momi ta ce, "Wallahi Sadiya za ta rina abin da ya fi haka, amma zan yi maganin ta. Jamila kuwa zan zuga mata mummunan rashin mutunci a gidan nan." Anisa ta keɓe baki ta miƙe akan kujerar ta kwanta tana kallon yadda Momi take bala'i. Ba tambayan da Hajja ba ta yi ma Sadiya ba, ta ƙi ba ta amsar abin da ya sa ta kuka. Har aka yi sallar magariba tana gun Hajja, ba ta koma gurin su ba. Tana zaune tana kallo Hajja tana cin abinci Faruk ya shigo, dawowarsa kenan daga masallaci. Ya zauna saman sofa, fuskarsa kamar mai shirin fasa ihu, ko kallon Hajja da take tambayar yau ina ya shige haka bai yi ba. Ya ciro wayarsa yana da danne, ya jima a haka har aka yi kiran isha'i. Yana ɗago kai suka haɗa ido da Sadiya da idanunta ya nuna ta ci kuka sosai. Ya ɗan yamutsa bakinsa yana son magana amma yana masa nauyi. Sadiya ta sunkuyar da kanta ta kuma ɗagowa, ganin yadda yake juya idanunsa a kanta ne ta gano tambayar ta yake. Ta ɗan girgiza kanta ta ce, "Ba komai ba." Ya tattare goshinsa ya ce, "Ba komai kike kuka?" Hajja ta ce, "Ina ga ita da uwanta ne, don tun yamma take nan, tambayan duniya na mata ta ce min babu, amma kuma ta kasa komawa. Sai koke-koken banza take, yau kuma ta canji Humaira sarkin kuka. Ni yau tun sha safe ma ban ganta ba." Faruk ya saurin mai da kallonsa ga Hajja, ya ɗan mata kallo na few second kamar mai son tuno wani abu, ya ɗan sauke ajiyar zuciya sannan ya tashi. Da hannu ya fito, Sadiyan ta tashi a sanye ta bi bayansa. Direct part ɗin Momi ya nufa, ya ɗan ƙwanƙwasa sannan ya murɗe handle ɗin ya shiga da ɗan sallamarsa. Dukansu suna zaune a falon, Momi, Anisa da Amira gaba ɗayansu suka zuba masa ido. Ya juya ya kalli Sadiya da ta rakube a gefe, ya ɗan ɗage girarsa. Ta yi saurin wucewa ta zo dab da shi ya ce, "Oya, je ki ba ta haƙuri." Sadiya ta tsuguna gaban Momi ta ce, "Ki haƙuri." Momi ta yamutsa fuska ta ce, "Maganar ba na haƙuri ba ne, in za ki gyara ki gyara, in kuma ba za ki gyara ba wallahi Sadiya zan iya sallama ki, ban haife ki ma kowace banziya ba." Faruk da juyawa ya fita ba tare da ya fahimci komai ba, yana jiyo irin faɗan da ta ƙara ƙarfi a kansa har da sa'ashar. Anisa ta miƙe da sauri ta bayansa, yana dab da shiga sashensa ya ji muryarta a bayansa tana faɗin, "Don Allah ya Faruk, ina son mai magana, please. Ka bani wannan damar." Juyowa ya a hankali ya kalle ta, saurin janye idanunsa a kanta. Ya shige, rigar sanyinsa ya ɗauko ya fito, ya maida ƙofar ya rufe, ya tsaya a ɗan nesa da ita yana sawa. Ta kuma maraicewa ta ce, "Don girman Allah Faruk, na roƙe ka, ka ban ko da minti 5 ne." Ya yamutsa fuskar sai ya ce, "Not now." Ta ɗan kalle shi ta ce, "Okay, when? Tomorrow?" Kawai ya ce mata sannan ya fice, bai ko kalle ta ba. Ta ji matsi a gun, tana jin kamar ta ciro zuciyarta ta huta da Faruk gaba ɗaya. Yana dawowa ya mai da ƙofar sai ya rufe, yunwa yake ji amma ya kasa neman abinci. Ya ƙarasa dining ya haɗa black tea yana sha. Yana ɗan murmushin gefen baki kamar mai tuna wani abin, jifa jifa kuma yana sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Umi da ranar kusan kwana ta yi ba bacci, lamarin Faruk na bata mamaki. Tana da yaƙini sosai akan ba zai cutar mata da ya ba, sannan tana son yi masa kara a kanta. Dan tana sane da yadda yake layi ma yake ja yanda ya ja layi ma ƙannensa kan Humaira. Zuwa yanzu ta ji a ranta cewa gidan Anti Ummi ya kai ta, dan bai fi sati ba. Anti Ummin ta kira Ummin akan cewa tana son ta bata aron Humaira su zo da ita da Sadiya su dan dinga taimaka mata daidai ta samu ƙarfin jikinta na laulayin da take. Ta ce mata ba damuwa, ta mata izini ta je. Ta mata izini ta je. Da ta ga shiru, ko da ta kira ta ta ce ta fasa zuwan sunni, sai ta ce mata, "Ai Ummi, in gaya miki, kamar da wasa na kira Faruk a waya na ce masa in zai shigo unguwar nan Unguwarmu ya zo min da su da ke unguwarmu ɗaya da abokinsa Faisal. Wallahi yaron nan ya ƙirmishe har da rantsuwarsa wai ba za su bar makaranta su zo min ba. Ai ina da masu aiki. Na yi magiyar duniya bai saurare ni ba. Na ce masa inda batun makaranta ne ba su da matsala, za a kai su. Har gida ya zo duba ni na riƙe shi firƙi sai ka ce shi ne ubansu. Shi yasa kawai na haƙura kar in matsa su zo ya je ya azabtar muku da yara. Tuno haka da Ummi ta yi ne ta ce to wataƙila ya sako ne ya kai mata. Umairan Allah Allah take gari ya waye ya zo gaishe ta ta ji me zai ce mata. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba. Bisalam.